Cikin wata sanarwa da kwamishiniyar ma'aikatar kula da harkokin mata da ƙananan yara, Hajiya Aisha Lawan Saji, ta fitar, ta ce dole ne su wuce gaba a yi adalci ga wannan 'yar ƙaramar yarinya da ta rasa ranta saboda ɗabi'ar da wannan mutum ya nuna. Mahaifin yarinyar, Sadiq Badamasi, ya shaida min cewa lamarin ya auku ne lokacin da ya kai 'ya'yansa uku, mata biyu namiji guda, kemis a duba su saboda suna zazzaɓi a unguwar Jaba a birnin Kano.
Da ya musu magani, ya duba su, ya ba su magani, sai ya ce guda biyu a musu allura da magani. Bayan an ba su allura da magani, ya ce ɗayar za a mata sa mata drip, ma'ana za a sa mata ruwa kenan. Bayan na koma, sai na zo na tarar da yarinyar an ƙara mata ruwan, abin da yake faɗa kenan. So da rigata a hannu, ya aje ta a gefen benci. So sai na ce ya jikin? Ta ce da sauƙi. Sai na ta ce ma abba ciwo nan kugu na, cinya ta da cinya ta ko ina yana ciwo. Na ce to me, Allah sauwaƙe. Muka kawo ta gida. Kafin wani lokaci kuma sai ta sake galaɓai cewa. Na fito daga gida, bayan ina dan fitowa minti kaɗan kawai sai uwar ta kira ni, sai ta ce yarinyar nan tana zubar da bleeding sosai, tana zubar da jini sosai. So suna zuwa, sai na kira shi mai chemist din, sai ya ce in maza maza kawo masa ita. Bayan na kawo masa ita, sai ya ce maza maza ya rubuta mana scanning. Muka je scanning nan ƙaramin hospital private.
Sadiq Badamasi ya ce sun tafi zuwa wurin sikanin ɗin, sai ya ji bai gamsu ba, don haka ya tafi asibitin gwamnati.
Na kai ta asibitin Murtala Muhammad. Da na kai ta emergency, suka duba maza maza, ba su aka sa police a ciki. Na roƙi Allah annabi, suka duba, suka tabbatar da cewa wannan rape ne suka mata, kuma gaba da baya, abu mu nan ne wanda yake ya kazanta sosai, ta yadda an daga yarinya kana hango kayan cikin yarinya ta duburata, in an mata gofo kenan, in an juya ta mata gaban ta duk ya barke ya haɗe. So na tashi daga kan gadon, bayan an ja kawai sai aka kira ta waya, sai yarinya na Allah ya mata rasuwa.
Kuma ko da aka bibi wannan lamari, sai aka fahimci cewa mai kemis ɗin da ya duba ta ake zargi da auka mata, inda aka kama shi, kuma tuni aka gurfanar da shi a gaban kotu. Barista Badamasi Suleiman Gandu shine lauyan iyayen marigayiyar.
Aka bincike shi, aka gurfanar da shi kuma a kotu, kuma an karanta mishi tuhuma guda biyu. Ta farko fyaɗe, tuhuma ta biyu kisan kai. Ya musa, kuma tuni kotu ta aika shi gidan gyaran hali, ta sa ranar 30 ga watan 9 domin ci gaba da saurare.
Matsalar fyaɗen ta jima tana ciwa al'umma tuwo a ƙwarya a Najeriya, kuma fyaɗen bai tsaya akan manya ba ko 'yan mata. Galibi a wannan zamani an fi cin zarafin ƙananan yara da jarirai. Kuma da dama ba sa fitowa su sanar da hukumomi saboda tsoron tsangwama, abin da ake ganin yin hakan kuskure ne. Wasu dai yana ganin rashin hukunta waɗanda aka samu da laifin fyaɗen ne yake sanya al'amarin ƙara ta'azzara, yayin da a gefe guda kuma akwai masu kiraye-kirayen da a tsaurara dokokin hukunta waɗanda aka samu da laifi. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
Kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking a wannan tasha ta mai albarka. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke bamu a koda yaushe.